Assalamu alaikum, barkanku dai masu sauraro, sanin ku da jimurin sake kasancewa da mu a labaran namu na yau kuwa. Za ku ji ta yadda Barcelona ta samu game da ɗan wasa Raphinha, da kuma bayani dangane da ɗan wasan da suka dawo daga rauni, da kuma bayani dangane da karawar da za a yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na neman wasanni 10 ba tare da an doke ta ba a ranar Lahadi, inda za ta ziyarci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid domin fafata wasan La Liga. Ƙungiyar ta Xavi dai ta samu kyakkyawan yanayi a wayannan 'yan makokin nan bayan da sanarwar barin kocin a ƙarshen kakar wasa ta bana. Da alama ƙoƙarin da coach Xavi ya yi ya ɗauke matsi daga Barcelona. Ƙungiyar ta Xavi dai ta ci gaba da kare tikitinta na ci gaba da yin kamfen domin neman lashe kofin zakar nahiyar Turai, inda ta samu nasarar dangana matakin dab da na kusa da na ƙarshe bayan wani kyakkyawan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ta yi, kuma ta samu matsayi na uku a teburin gasar La Liga. Amma sai dai kocin zai tunkari wannan wasan na gasar La Liga da za a fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ba tare da shahararrun manyan 'yan wasan tsakiyarsa ba. Sai dai kocin ya tabbatar da cewa ya samu sabbin 'yan wasa, kuma kocin yana sa ran za su iya buga wasan a karawarsu da za su yi da Atlético Madrid. Tabbas Barcelona tana shirye-shirye don buga wasan ƙarshe kafin a tafi hutu, inda za su ziyarci filin wasa na Metropolitano, wato stadium na mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. A wannan wasan ne Barcelona za ta san cewa gwaji mai ƙarfi yana jiranta. Bi da bi wannan wasan zai kasance matsayi mai ƙarfafawa da kuma jin cewa raunin da Barcelona ta samu na tsawon lokaci na 'yan wasa biyu da suka kasance daga cikin tawagar za su dawo don zaɓar su a karawar da za su yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. Biyun da aka tambaya shine ɗan wasa Marcos Alonso da kuma ɗan wasa Ferran Torres, inda kocin yake magana a taron manema labarai gabanin wasan da za a fafata, inda a wani hirar shi da ya da 'yan jarida a ranar Asabar an tambaye Xavi game da sabon labari game da ma'aikatansa wanda suka kasance samuwa, kuma mai horar 'yan wasan wato Xavi, inda ya bayyana cewa gobe za mu ba da jerin sunaye kamar sunan dan wasa Ferran Torres da Marcos Alonso za su kasance cikin tawaga idan babu wani canji, in ji coach Xavi Hernandez. A halin yanzu da tabbas ana ganin ɗan wasa Marcos Alonso da kuma ɗan wasa Ferran Torres wato Shaq za su kasance samuwa a karawar za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, kuma inda tabbas 'yan wasan an hango su a filin ɗaukan horo gabanin wasan da za a fafata na ranar Lahadi. Wani sabon labari da yake yawo a babban birnin Catalonia shine hukumomin da suke kula da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an fahimci cewa a wannan makon suke shirye-shiryen fasalin kuɗi. A cewar gidan jarida mai suna Diario Sport, wanda suka bayyana cewa wani kanun labarai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na kai hare-hare ne daga batun wani babban tsari daga Saudi Pro League. Saudi Pro League dai suna kai harin su wa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wanda aka fi sani da ɗan wasa Raphinha. Ba shakka Raphinha dai an daɗe ana hasashen zai bar ƙungiyar ta Catalonia tare da kasuwan sayar da sayarwa na 'yan wasa lokacin sanyi. Ganin yadda kungiyoyi da dama daga Gabas ta Tsakiya ke sha'awar sanya hannu game da ɗan wasan lokacin da aka faɗa komai kuma aka gama komai. Amma hasashe da ake nuni ga yiwuwar siyar da ɗan wasan a lokacin bazara, kamar yadda ya zo tare da Barcelona na matuƙar buƙatar alluran, kuma ɗan wasa Raphinha za a tura shi cikin jerin gwano wanda ake ganin Barcelona na yiwuwar su yi tsari akan ɗan wasa Lamine Yamal, wanda hakan ake ganin hukumomin Barcelona ba shakka za su yi sha'awan jin sabon tayi daga tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United wato ɗan wasa Raphinha. Kamar yadda gidan jarida Diario Sport ta ambata a baya, wannan makon da ya gabata Barcelona ta samu tayi daga Saudi Pro League domin siyan ɗan wasan ta mai ɗauke da lamba 11 wato ɗan wasa Raphinha.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.